Basir mai cire ma sha'awa, basir zai hana ka saduwa da iyali. To wannan in ba gaban ya mutu ba ne. Dan jarida, mun san lemu, lemun zaƙi. Lemu yana da, idan ya daɗe ko kuma yana da wani abu da a cikin shi mai fusfus hakan nan. Ka tare da ni, dan jarida? A yana da lemu, duk lemu yawanci zaka sayar da shi yana da gida wani abu mai fusfus fusfus haka ciki. To wannan yana maganin basir, ana neman shi, ana cin shi. In dai zaka ci, to maganin basir ne sosai, ko da bayan gari bai fita, zai fita. Kuma ana iya ɓare lemun, sai ka riƙa ɓare shi sala sala kana sha, har da fusfus ɗin da ruwan da fusfus ɗin, yana maganin basir sosai, sahihin maganin basir na farko kenan. Na biyu kuma maganin basir, ɗan jarida, a kaga wannan fruit da ka gan shi, wato apple, mutum ko farin ko janta, to mutum zai ka riƙa cin shi da ƙwallo da 'ya'yan, banda ƙwallon da bayan kenan, kar ka bara bayan, za ka riƙa cin wannan, shi ma yana maganin basir sosai. Ko da bayan gari ne na baka wahala, to mutum zai yi wannan. Kaga dabino, ɗan jarida, mutum zai riƙa cin dabino. Kana tare da ɗan jarida? Idan ka samu dabino guda bakwai ne, a guda shida ne, sai ka samu Lipton. Kana tare da ɗan jarida? Ka samu Lipton ka, sai kar a sa siga, ka jiƙa Lipton. In aka jiƙa Lipton ya ɗan yi zafi, to sai ka samu Lipton, sai ka riƙa shan shi da dabinon. Za ka riƙa cin dabinon kana sha, kana cin dabinon kana sha, kana cin dabinon kana sha, kamar guda bakwai, 14 ne, har zuwa adadinsu. Shi ma yana maganin basir sahihi da kuma ƙarfin namiji. To saboda haka magungunan suna da yawa, amma iya wannan, bawan Allah, ka gwada ko da daddaren nan ne ko da safen nan ne, je da ka sha na kwana 3, basirin Allah da za a rabu da shi. Majinan za ka kana bayan gari fata-fata, ba wai foto-foto zai dame ka bayan gari zawo ba, zai ma sauƙi, kuma za a samu saukin al'amura. Saboda shi yasa mabocin shan lemu, irin lemun zaƙi ɗin nan, da mabocin cin fruit, da kuma mabocin cin dabino, da wahala kai suna maka magana suna da basir. Wallahi zai wahala ka ga mutum bayan gari, ka je ka ga mutum ya yi ta nishi yana fita kulkul kulkul nan, ka samu sauƙi kenan har abada. Saboda haka wannan magani ne sahihi, kuma energy ne a jiki, dan doktoci sun tabbatar mana idan mutum yana cikin matsala ko rashin cin abinci ko baki bai taste, in dai zaka riƙa shan wannan, yana kawo maka sacrificing da kuma digestion abubuwa da dama, kuma yana digestion bayan gari, mutum bai samun yi da wuri ko kuma baya fita da yawa. To idan kana yin shi wannan zai taimaka maka sosai, ko kumburin ciki ne yana sauka ƙwarai da gaske.